Samo lada ne, maimakon a samo lada sai aka samo me? Sai aka samo shirka, aka samo kafirci. Wai bunsuru ya je barbara, daga ƙarshe sai ya dawo da ciki. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. To abinda wannan yake gwada maka shine biɗa ita hatsarinta ita ce za ta yi maka talallabiya har ta kai ka cikin shirka ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana. Wannan ne yasa kuka ga da abubuwan da ake yi, dukkan wayanda suka taso da ƙasashen Afirka mun san cewa idan aka zo shekara za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo ɗan islamiyya so su karanta Alqur'ani mai girma, a karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a cusa wa yara. Matakin farko matakin mai kyau ne, amma inda aka samu matsala shine biɗa ne, ba sunna ba ne. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai yi ba. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai ce a yi ba. Me ya mai da shi biɗa? A zamanin annabi ba taɓa samun sahabin da ya yi a gaban annabi, annabi ya amince ba. Annabi yana yin azumi ranar Litinin. Aka ce, "Me yasa kake azumi ranar Litinin?" Yace, "Saboda murnar ranar Litinin aka haife ni." Kenan idan kai azumi ranar Litinin dan murnar haihuwar annabi, ka yi sunna ko baka yi sunna ba? Sai shaidan ya ce, "A ku bar wannan, ga Kiristoci suna yin Kirsimeti, su yi taro, abin ya bada sha'awa saboda tuna Annabi Isa. Ai Annabi Muhammadu yana gaba da Annabi Isa, shi ya kamata a yi wa." Shaidan ya kawo shawara ko bai kawo shawara ba? Ya kawo shawara, sai ta kama hankali, sai aka fara. Yanzu ku je ƙasashen Afirka ku ga abun ban mamaki. Yanzu abun ya canja daga yadda ake yin shi da, ya canja ya koma wani abu daban. Yanzu idan za a yi maulidi za ka yi mamaki. Za a ɗinka kayan irin na Kiristoci yan bibi, za a je coci a karɓo hayar ganga badujala, akwai Shatan Annabi, akwai Ɗan Ƙwairon Annabi, akwai Tabarmani Cogen Annabi, akwai Michael Jackson na Annabi, akwai Tupac na Annabi, akwai Nelly na manzo, akwai Kelly ta manzo, akwai 50 Cent na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkan annabi ne wayannan. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Akwai Mariah Carey ta annabi, akwai Shakira tawa ta annabi, akwai Ashanti tawa, akwai Celine Dion tawa. Wannan duk mawaƙan manzan Allah ne. Banna ta zama banna ko bata zama banna ba? Yanzu lamarin ya gama lalacewa. Yanzu nan wani maulidi da aka yi, maza ne da mata. Shi wannan yana ba da waƙa ana ansawa, duk abin da ya faɗa sai su aikata, amma sai ya ce a yi dan Muhammadu, ce ku taka dan Muhammadu sayyidina, ku zauna dan Muhammadu sayyidina Muhammadu. Haka ake badawa. Kun san abin da ya ban mamaki? Can da aka buga aka buga, ya ce kai ku kwanta dan Muhammadu. Samari da 'yan mata gaba ɗaya aka faɗi aka kwanta. Ya ce kai ku juya dan Muhammadu. Da gaya ya leƙa ya ga wata budurwa kusa da shi, sai lamari ya lalace ko bai lalace ba? Da tarihin annabi ake karantawa, yanzu ba, yanzu tarihin waliyansu ake ne ake karantawa. A yi ta waƙoƙi na shirka, in an gama a yi zikiri na biɗa. Yanzu sabon zikirin da ya fito wanda shine latest, shine zikirin shinkafa da taliya. Ba ku gan shi a YouTube ba? Akwai shi a YouTube. Ga wani dan waye ya gani yana ba da suna asana shinkafa, shinkafa da taliya, shinkafa, shinkafa da taliya. Yanzu latest zikiri da fito kenan shi da na shinkafa da taliya. To ba wa ke suna jiwa da shi wace to wata kila yawa suke ci. Duk bidiyoyin da ka sani daga naka kirkiro su, daga naka ne aka kirkiro su. Maimakon da ambatan Allah ake, da karatun Qur'ani ake, da tarihin annabi ake yi, da waƙoƙin begen annabi ake a wurin maulidi aka ci. Za ka ji duk ko da waƙoƙin akwai ɓanna, amma dai begen wa aka yi? Begen annabi aka yi. Ya Muhammadu ka kula da ni, A cikin masoya kasa da ni, duk da akwai kuskure a ciki, amma dai akalla ba aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wa. To yanzu da tafiya ta tafiya, ba ta annabin ake ba, ta zuwa ake yi, ta shehunan su ake. Ba na aka tsaya ba, sai aka kirkiro maulidin shehu. Yanzu maulidin da ake yi, maulidi da ake yi a yanzu a Najeriya na shehu ya fi maulidin da ake yi wa Annabi Muhammad. Shekara guda ake ana shi, shekara guda. Garin da za a yi sai an cike garin, titin da za ka bi sai ka rasa. Za a taru saboda maulidin shehu ne ya fi muhimmanci a wajen su fiye da maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banna ta shigo ciki ko bata shigo ba? Daga ina aka fara? Daga bidiya aka fara. Daga nan ne aka yi ta tazarce, aka yi ta tazarce, har aka iso inda aka iso a halin yanzu. Ba shi zai baku mamaki ba. Da idan ka saurari irin waƙoƙin da suke wa shehunan, ba za ka ji kafirci karara a ciki ba. Amma yanzu wallahi kafirci ne karara a ciki. Kafirci ne me? Kafirci ne karara a ciki. Ya za ka gane cewa kafirci ne karara a ciki? Yanzu lasu waƙa da suka yi cikin waƙoƙin da aka yi wa Inyasi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka fara aka yi waƙa ta ci ta gere, ta ci ta gyare, barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare, barhama ne. Ni dai ban da ni kuba duk wanda bai dabar.